أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Masu sauraronmu da kallon mu a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Laraba, 15 ga watan Sha'aban, hijira 1444, daidai da 8 ga watan Maris, shekara ta 2023. Muna wannan majalisa mai albarka, majalisar malamai ta jihar Zamfara, wadda kuma a daidai wannan lokaci a wannan rana sun gudanar da zama wannan majalisa. Kuma a daidai wannan lokacin za mu ji ta bakin shugaban majalisar, inda zai mana bayani dangane da muhimman batutuwan da suka tattauna a wannan rana. Akramakallahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahi, mun yi matuƙar godiya ga Allah da Allah kama wannan rana ta Laraba, wadda ta yi daidai da 15 ga watan Sha'aban, wadda ta zo daidai da goma 8 ga watan 3, wanda wannan majalisa mai albarka ta yi zama ta tattauna akan al'amura na addinin Musulunci waɗanda suka shahi al'umma daban-daban da koke daban-daban, waɗanda duka an saurare su, kuma waɗansu an cimma nasara, wasu kuma ana bisa kan cimma sauran nasarori kamar yadda an ka saba. Ga duk wanda ya zo da koke ne a wannan majalisa, ana saurara mashi kuma ana bi mashi haƙƙin shi har haƙƙin shi ya tabbata. To muna godiya ga Allah bisa wannan nasara da Allah ya bamu a cikin ga wannan majalisa kuma a cikin wannan jiha. To yanzu kiran da aka gare mu kira ne na al'umma jihar Zamfara gabaki ɗaya na game da abin da mun ka tunkara, shine na zaɓen gwamna. To muna roƙo ga al'ummar Zamfara, kamar yadda aka ba da haɗin kai an kai zaɓen shugaban ƙasa da sanatoci da 'yan majalisar dokoki na tarayya, aka yi shi lafiya kuma aka ƙare shi lafiya. Muna fata Allah ya sa wannan ma da atta na gwamnoni, Allah sa a yi shi lafiya kuma a ƙare shi lafiya, Allah kuma shi ba da nasara. To muna kira ga al'umma, wato da fata cewa kowa ya niyya ya tafi da kyakkyawan niyya cewa zai yi zaɓe, kuma zaɓe wanda ake wanda irin wanda Allah ka so. To wanda muna kira ga al'umma a tashi tsaye a yi zaɓe kuma a ba da haɗin kai ga a hito kwanmu da kwarkwatanmu a yi zaɓe. Kuma wato muna kira ga al'umma, wato kada muna son a ba da haɗin kai fiye da abin da an ƙuri'an da an kasa ga wancan zaɓe da ya gabata. Muna son wannan zaɓe ya lunka kuma ya lunka kuma ya lunka. Muna fata Allah taimake mu da wannan. Sannan kuma muna fata za a ci gaba da addu'a, ba mun tsaya ga aiki ba, a'a, ci gaba da addu'a, Allah shi ba da nasara ga wannan zaɓe, a yi shi lahiya, a ƙare shi lahiya, ba tare da an musguna ma wani ko balle a ce an kai ga kisan kai. Allah shi kare ga aukuwar da zubar da jinin wani akan wannan zaɓe. Allah sa da wata kowa shi addu'a na ayi, Allah sa a wannan zaɓe lahiya, ƙare shi lafiya, sannan kuma Allah shi ba da nasara, da kuma fatar za a hito kamar yadda ne kira farko, a hito gaba ɗaya a ba da haɗin kai a yi zaɓen nan, wato kada a yi wato tsambare a cikin wannan zaɓe. A duk wanda a yi zaɓe mai kyau bisa kwanciyar hankali, Allah kuma shi ba da nasara. Muna fatan wannan zaɓe shi zama alhairi ga wannan jiha tamu, ya zan sanadin kawo musibar da ke muke gwada muke fama da ita a cikin wannan jiha, ta waɗannan mutane azzalumai masu kashe mutane da mai da mutane a wadda dabbobi ana fansarsu. Da fatan waɗanda kowa zai yi zaɓe da kyakkyawan niyyar shi, kuma da nufin wato Allah shi ba da nasara wadda take ta wuce wadda an ka samu ga zaɓen da ya gabata. Bayan wannan, muna fata al'umma a yi ta addu'a Dare da rana na cewa Allah shi sa a yi wannan zaɓe lahiya a gama shi lahiya, da kuma Allah kawo wannan jiha ta mu zaman lahiya da kwanciyar hankali da cin nasara mai yawa. Allah, muna roƙonka, Allah ka amshi roƙonmu, ka amshi roƙon 'yan uwanmu da ke taimakonmu da addu'a game da wannan zaɓe da za a yi shi. Allah shi kaddara a yi shi lafiya, a gama shi lafiya a cikin nasara, kuma a samu nasara fiye da wadda ta gabata. Allah kaddara da wannan. Sannan muna kira ga al'umma, idan mutum ya zo ya yi zaɓe ne, kai ya tsaya zuwa wato wani tashin hankali. A'a, da ka yi zaɓen ka, ka koma ka gehe ko ka tafi gidanka har ka ji abin da sakamakon zaɓen da kai ya bayas. To muna fata al'umma za a ba da haɗin kai bisa wannan zaɓe. Muna da maimaitawa, don Allah a hito gaba ɗaya a yi zaɓe. Kar ka ce ba ka zaɓe ko don wani an ɓata ma da a'a. Idan baka yi zaɓe ba, ba fasa yi za a yi. Kaga in baka zaɓi wanda haka so ba, to idan an zaɓe ya zo an kai nasara, kaga ba ka cikin wannan falalar, baka same ta ba. Kuma me za ka cewa in wanda ka so baka zaɓe shi ba? To wace wani kirari za ka yi? Kaga baka taimaka mashi ba, baka taimaka ma kanka ba, baka taimaka ma wanda haka so ba, tunda baka ba shi ƙuri'a ka ba. A'a, ka ba shi ƙuri'a ka da ta ɗiyanka da ta matanka, ka ba wanda hake so, kaga sai nasara ta samu. Kamar yadda mun ka dai maimaita, Allah ya sa zaɓen nan ya zan a samu nasara fiye da wadda an ka samu farko, a lunka kuma a lunka kuma a lunka. Allah shi kaddare mu da samun wannan nasara, shi waranta mana rai da cin nasara a cikin wannan zaɓe. Zan takaita anan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.